أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 18 ga watan Muharram, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Julai, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da magaggaucin alheri da majinkircin shi, ƙarami da babba, wanda ya bayyana da wanda yake ɓoye, wanda yake kusa da kuma wanda yake nesa. Hakanan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da duk alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa ya kuma nema ga wannan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga sharri magaggauci, ƙarami da babba, na kusa da na nesa, da kuma dukkan sharrin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari ga kan shi ko ga wani shi ko ga wannan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya daɗe mu da arziki mai amfani duniya da lahira. Allah ya ba mu abin da lafiya za ta ci. Ya Allah, ka yi mana ni'imar da ba za mu iya kirgawa ba, ba mu san adadin su ba. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka tsare mana wannan ni'iman, babu mai iya tsarewa a garin mu sai kai. Ya Allah, ka tsare mana wannan ni'ima. Ya Allah, kai mana arziki na cikawa da la ilaha illallah. Allah, ka sanya ƙarshen zancenmu ya zama la ilaha illallah. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin shiga koma kafin mutuwa. Ya Allah, ka tsare mu daga wato rasa gaba ko rasa wani abu na ni'ima kafin mutuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka yi mana arziki, ka tsare mu daga sharri na mutuwa sakamakon cizon maciji ko sakamakon harbin kunama. Ya Allah, muna roƙonka da ka sada mu da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka sada mu da arzikin samun ceton Alƙur'ani. Ya Allah, kana ɗaukaka mutane saboda Alƙur'ani mai girma. Allah, ka ɗaukaka mu saboda Alƙur'ani. Ya Allah, kana ɗaukaka bayinka saboda Alƙur'ani da suke aiki da shi, saboda kuma tsare sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka ɗaukaka mu, ka kuma ba mu iko na yaɗa sunnan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka kai mana arzikin samun inuwan al'arshi a gobe kiyama, kai mana arzikin samun ruwan Alkausar a gobe kiyama. Ya Allah, kai mana arzikin ƙetare siraɗi kamar wucewan haske. Ya Allah, kai mana arzikin samun inuwan al'arshi. Ya Allah, muna roƙonka da ka tsare mu daga shiga wuta. Allah, ka tsare mu daga azabar wutar jahannama, ka tsare mu daga azabar kabari. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkaninsu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka da ka ji kanmu. Ya Allah, muna roƙonka da kai mana ahuwa. Ya Allah, muna roƙonka da ka lulluɓa mana asiri duniya da lahira, ka sauwaƙe mana abin da za mu yi hidimar kawunan mu da na iyalanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sauwaƙe mana abin da za mu ci mu sha da kuma duk abin da za mu yi sutura. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, ka kawan mana da wannan fitina da ta tsira a tsakaninmu, wannan fitina da ta bayyana, fitina ta ɓarayin daji da fitina ta wato 'yan Boko Haram da duk sauran 'yan ta'adda da duk waɗanda ma suke riƙe da makamai ta halattacciyar hanya da ta haramtacciyar hanya. Ya Allah, kai mana maganinsu.
Wayanda ake haɗa kai da su wurin cutar mutane da zubar da jini da karɓe dukiya, ya Allah, ka tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙonka ka tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙonka damar da ka ba su ka ƙwace wannan daman. Ya Allah, ka ba mu arziki mai yawa a wannan ƙasa. Ya Allah, gashi mun shiga lokaci na damuna, kana rabon arziki. Ya Allah, ka raba da mu. Ya Allah, ka raba mana. Ya Allah, ka saukar mana da damuna mai albarka, ka saukar mana da arziki mai albarka domin tsarkin sunayenka. Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda suke ba na kirki ba a cikin jami'ai, Allah, muna roƙonka ka sa a kore su a aiki. Ya Allah, waɗanda suke ba na kirki ba cikin shugabanni kuma babu alamun canzawa, babu niyyar haka, ya Allah, ka hana musu ci gaba da shugabancin. Ya Allah, ka karɓe, kai ka san hanyar da za ka bi wajen karɓe shugabancin, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka kuma shugabanni masu niyya ta ƙwarai, ko da abin da suke yi din ba na ƙwarai ba ne ba, Allah, ka taimake su su yi abin ƙwarai. Allah kuma ka taimake su da mataimaka na gari. Alhamdulillah jama'a, za mu ci gaba da wannan karatu na wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa. Mun tsaya a shafi na 53, kuma za mu tashi a paragraph na farko a wannan shafin. Ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa: wa dhakara al-Awza'i an Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaici wannan hadisin daga gare shi, ya ce: idza khafiyatil khati'a, idan aiki na laifi ya zama a ɓoye ake yi, lam tadurra, wannan aikin bai cutarwa, illa sahibaha, sai mai aikata aikin. Wa idza zaharat, idan mummunan aiki ya bayyana, falam tughayyar, ba a canza ba, darratil amma, za ta cutar da kowa da kowa. Wato idan za a iya tunawa, a jiya mun yi bayanin cewa tauye mudu da tauye skeli da kuma bayyanan zina da kuma bayyanan wato riba da kuma wato bayyanan kisa, ga abin da suke janyowa a cikin al'umma, da rashin yin umarni da kyakkyawan aiki, abin da yake na alheri a aikata shi aka ƙi aikata shi, abin da yake na sharri ana yi aka ƙi tsawatarwa. To dukkaninsu dalilai ne da ke jawo masifa da fitina ta gaba ɗaya. Wato ita zina, ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an yi hukunci a kanta. Akwai wanda sun yi, an yi musu hukunci, kamar almar'atul ghamidiyya, an zartar mata da hukunci wanda aka jefe ta har ta mutu. Manzon Allah kuma ya yi mata sallah. Kaga kenan ashe an samu an yi a zamanin shi. To amma bata bayyana ba, bata rinjaya ba. Wato me ake nufi da ta bayyana? Shine irin wannan zamanin da muke ciki, ƙarshen zamani. Ta bayyana, an san ana yi, amma an yadda a yi. Daga ina aka yadda a yi? Daga ɓangaren hukumomi, suka ce a bari a yi, ka a tsangwami masu yi, a ƙyale su da su yi. Su ne kuma za su iya hanawa. Mu iyakar mu, mu yi umarni, mu hani, domin iya limit ɗinmu kenan. Kuma za a iya samun matakin da cewa ma sai dai ka ƙi abin a cikin zuciyarka, wanda yake yin nuni game da raunin imani. Sannan kuma shugabanni su za su iya hanawa, su hana da hannu, saboda haka nasu ya fi na kowa. Da zarar sun zartar da hukunci, hukunci ya tabbata. Amma shi yasa ma Usman dan Affan, Allah ya kara mishi yarda, ya ce Allah yana yin gyara da shugaba irin gyaran da ma baya yi da Alkur'ani. Idan aka samu shugaba mai aiki da Alkur'ani, to ya fi abin da malamai za su zo su karantar. Shi aikin shugaba ya fi karantarwar malamai. Shugaba mai aiki da abin da Allah ya ce, to ya fi duk karantarwar da malamai suke yi, domin su malamai iyakansu faɗi ne. Amma shi inda ya zamanto na gari kuma zai yi aiki da abin da yake daidai, to shi riƙe yake da gora, riƙe yake da guduma, Duk wanda ya yi ba daidai ba ya buge shi. Yana da wurin ɗaure mutum, yana da dama ne ya bulala, yana da dama ne ya sa tara, yana da dama ne ya ƙirƙiri hukunci gwargwadon aikin da aka ƙirƙira, kuma hukuncin da zai sa wani ya gani ya tsawatu. To wannan shi yasa Usman bin Affan yake cewa Allah yana yin gyara da shugaba irin gyaran da bai yi da Qur'ani. Wannan muhimmancin shugaba na gari kenan. Jama'a, muna fahimta ai ko? To shi yasa aiki na laifi irin luwaɗi, mun ji sharrin da yake jawowa in ya bayyana, haka zina, haka yin kisa, haka cin riba, haka tauye ma'auni da tauye ma'auni na sikeli, duka suna jawo bala'i, suna jawo fitina, suna jawo masifu. Kuma duk dalilin da muka faɗa kenan. To amma idan aiki na laifi ya zama a ɓoye ake yi, to bai cutar da kowa, mai yi ne yake cutuwa, domin duk mai yi yana jawo kanshi fitina ce wacce za ta same shi shi kaɗai. Wannan shine abin ɗin. To shi yasa al'amarin da ka gani, sai dai Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da mu, shine abin fatan. Wa zakara al-imamu Ahmad an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Al-imamu Ahmad ya ambaci zance daga Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, ya ce tushikul qura, garuruwa sun yi kusa, an takhraba, garuruwan su rushe, wa hiya amiratun, alhalin akwai mutane suna rayuwa. Wanda a san da yake faɗin wannan maganan ba a samun haka, ma'ana irin girgizan ƙasar nan da ake yi ko samun gobara da ake yi wacce za ta ci gidaje, za ta ci wurare. Ya ce duk an yi kusa da a dinga samun irin wannan, duk da cewa akwai masu rayuwa ciki. Ƙila, sai aka ce, wa kaifa takhrab wa hiya amira, ta yaya za su rushe alhalin suna raye? Ƙala, sai ce, idza ala fujjaruha ala abrariha, idza ala fujjaruha ala abrariha, idan aka kai lokacin da fajirai, mutanen banza, marasa addini, masu aiki da fasikanci, su suka zama suke sama, mutanen da suke na kirki kaman an ɓoye su, kaman an binne su, ba su da tasiri, ba su isa su buɗe baki su yi magana ba. In sun buɗe baki sun yi magana, a yi musu ca, a kira su conservatives, a ce abin da suke is outdated, a kira su a ce ai su extremist ne, a yi ta sanya musu suna, a ce ma 'yan ta'adda ne, a yi ta ƙirƙirar miyagun sunaye ana faɗi musu. To kaga waɗancan sirrin jaya kenan. Wasadal qabilatu munaqifuha, sannan kuma ya zamanto cewa wato munafiquha, sannan kuma a cikin ƙabila, wasadal qabila munafiquha, a cikin ƙabila kuma suwa suka rinjayi kowa da kowa a cikin ƙabilan? Munafikai da suke ciki su suka rinjaya. Yace to wannan za a samu rugujewa. To amma abin lura a nan, shi wannan zance ya tabbata? Shine abin lura. Mun fahimta ko? Wannan abin lura a nan, amma afuwan jama'a, wanda bai tabbata ba na farko ne da na faɗi ɗin, wato bai tabbata ba ta hanyar jingina shi zuwa ga annabi. Shi zancen farko da na faɗi, ta hanyar a jingina wannan zancen zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin bai tabbata ba. Dalili, hadisin ya samu wani rauni. An samu a cikin, wato an samu wani mutum da ake ce mishi Marwan dan Salim al-Ghifari, shi matrukul hadisi ne, ma'ana in dai da akwai shi a cikin sanadi ba a karɓan hadisin. Saboda haka wancan hadisin da aka ji ne bayanin shi, amma kuma maganar haka take, sai dai a jingina ta ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kuskure. Ma'anar da na ce magana haka take, idan ya zamanto cewa aiki mai muni ya ɓoyu, shugaba bai da laifi dan bai ga ana yi ba balle ya hana. Malami bai da laifi dan bai ga ana yi ba, ballantana a ce an yi mummunan aiki bai tsawatar ba, aikin a ɓoye aka yi. Mun fahimta ko? To kaga kenan bala'i da ake samu sakamakon laifi zai tsaya ne akan mai aikin, zai tsaya ne akan mai aikatawa. To amma wannan maganan a dan masu yin irin wannan, wai dan maganan ta samu karbuwa sai a ce daga annabi take. To shine inda kuskuren nan yake, tunda ba daga annabin take ba.
To shine wannan zancen inda ya zamanto wato an kirkira ne aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman kai ne ya zamanto ka samu wani ƙwarewa na rayuwa wanda ka tabbatar da cewa abin haka yake, to wai dan abin ya samu karbuwa sai ka jingina ga Annabi ko ka jingina ga Allah. To kaga mun yadda abin haka yake, to amma kuma kai maganar ka ba za a karɓe ta a matsayin addini ba, saboda kasantuwanka makareci mai kirkirar zance ya jingina ma Allah ko ya jingina ma manzan Allah. Kuma mai yin haka makoman shi wutar jahannama ne. Duk wanda zai kirkiri zance ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, makoman shi wutar wannan wuta ne. Sannan kuma shi ma mai karantawa wajibi ne in ka karanta ka yi mutane bayani, ba kan shiru ka bari ba dan cewa zance ne mai daɗi, ba daɗi a ciki. Yau wannan shine bayani. To shi ko wannan zance da aka ji na faɗi na biyu da makaranta, an dai ji shi, da zaran ya zamanto cewa mutanen banza su suka rinjaya, sun rinjaye na kirki, kuma munafukai su suka rinjaya a cikin kabila, kaga nan shi ma kenan wannan rushewa ne. Wa zakara al-Auza'i an Hassan bin Atiya an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Annabi ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: satazharu shiraru ummati ala khiyariha. Lokaci zai zo a shararai cikin al'ummata su za su rinjaye zaɓaɓɓun mutane na kirki, hatta yastakhfi al-mu'minu fihim, har mumini ma ya ɓuya cikin su, kama yastakhfi al-munafiqu fina al-yawm, kaman yanda munafiki ke ɓoyewa a yau bai fitowa fili. Shi yasa sai zama ba a san su ba su munafikan, dan ɓoyewa suke yi. Sai Allah ne ya bayyana ma Annabi su cewa gayi da wane da wane da wane, kuma manzon Allah ya bayanin su, ya ware wani sahabin shi da ya mishi bayani, wanda yake da yaƙini cewa wannan sahabin shi ba zai samu shugabanci ba, domin da Umar ne yake da wannan tabbacin cewa mutum ya tabbata munafiki ne, ya ga ya tabbata, to kaga shi wannan mai hukunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware Huzaifa ibn al-Yaman, ya gaya mai irin wayannan mutanen. Shi yasa duk sanda lokaci yayi in sun mutu ba a musu sallah. Shi yasa ma Umar in ya ga cewa Huzaifa bai tsaya yin wurin yi ma wannan mamacin sallah ba wanda yake munafiki, shi ma bai yi mishi sallah. Allah ya kare mu. Wa zakara Ibn Abi Dunya min hadith Ibn Abbas yarfa'uhu. Ibn Abi Dunya ya ambata daga hadisin Abdullahi dan Abbas, yana ɗaukaka hadisin har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anan yarfa'uhu. Qala, yace: yati zamanun, zamanu zai zo, yazubu fihi qalbul mu'min, zuciyar mumini za ta narke, kama yazubu milhu fil ma'i, kaman yanda gishiri ke narkewa cikin ruwa. Ƙila, sai aka ce ma Annabi: mimma zaka ya Rasulullah, me ya kawo hakan zai faru? Ƙala, sai ya ce: bima yara min munkar, saboda abin da yake gani na abin ki, la yastati'u taghyirahu, wanda bai iya canzawa. Ma'ana kenan bakin ciki zai samu mutum, musamman a cikin irin wannan zamanin daga shi muke rayuwa a cikin shi. Kuma ba za ka fahimci haka ba sai tun daga wato lokacin da intanet ya bayyana, ko tun daga lokacin da aka fara yaɗa wato tauraron ɗan adam, aka fara jefa shi a sarari na samaniya, aka fara sanya abubuwa da ake so a canza wa mutane sabon salo a ƙarƙashin wannan abin da ake cewa New World Order, wato modernity, sabunta rayuwa, sabunta tunani, sabunta ɗabi'u, sabunta al'adu, sabunta tsari na cinikayya, sabunta tsari na tattalin arziki, sabunta tsari na shugabanci. Shine dalilin da aka kawo wannan democracy wacce take ƙarƙashin liberalism. Duk kuma ba dan kuma ba, dan a yi attacking addini, dan a yi attacking karantarwar da addini, dan ya zamanto cewa a dakushe addini da kuma tasirin shi. To duk wayannan wato abubuwan, kaga an zo irin wannan lokacin kenan. Allah maɗaukin sarki ya ba mu mafita na alheri. Wa zakara al-Imam Ahmad min hadith Jarir anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi, babu wasu mutane da ake aikin sabo cikin su, hum a'azzu, wanda su suka fi buwaya, wa aktharu, suka fi yawa, mimman ya'malu, daga masu aikatawan.
Ma'ana ana aikata aikin alfasha, aiki mai muni, alhalin waɗanda ba su aikatawa su suke da madafan iko, kuma su suka fi yawa su wanda ba su aikatawan. Lam yughayyiruhu, amma suna gani sai suka bari aka ci gaba. Illa ammahumullahu bi'iqab, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa kowa da kowa ya faɗa cikin azaba. Mun gane wannan hadisin? Hadisin yana nufin cewa sai aka samu mutanen kirki su suka fi yawa, musulmi su suka fi yawa, kuma wanda ke shugabanci aka samu nagartattun mutane, amma sai aka samu wasu ayyuka na sharri suka tsira, kaman kisa yanzu da ake yi, kaman cin riba, kaman zina da ta yaɗu, da luwaɗi, da maɗigo, da sauran alfasha, kamar yaran banza da ake da su, mazansu da mata, wanda suke yaɗa baɗala, suke yaɗa ɓanna iri-iri ta kafan sadar da zumunta da sauran da abubuwa. To waɗannan mutane na kirki da shugabanni da ke da iko nagartattu sai suka sa ido, suka ƙi hanawa, suka bari aka yi ta yi, abin ya yi ta ci. To babu abin da za a taras sai wato faɗawa cikin wata masifa wanda za ta shiga leƙa gidan kowa, hantsi leƙa gidan kowa, abin da za a samu kenan. Wannan wato abin lura ne. Wa fi Sahih Bukhari, ya zo cikin Bukhari, ya wannan hadisi da na karanta shi ma a baya, hadisin ya tabbata, ya zo cikin Bukhari, an Usama ibn Zaid radiyallahu anhu qal, daga Usama dan Zaid, Allah ya yarda shi, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: yuja'u bir rajuli, za a zo da mutum, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, fa yulqa fin nari, a jefa shi cikin wuta. Allah madaukin sarki ya kare mu. Jama'a, kada a ɗauki maganan kiyama abun wasa, kada a ɗauki maganan mutuwa, gamuwa da Allah, kwanciya cikin kabari abun wasa. Ai ta himma a gyara aiki, a gyara aiki. In ka mutu an ta maka addu'a, ba za ta amfani ka ban baka aiki na kirki ba. In ka yi aiki na kirki ne, addu'a za ta amfane ka. Addu'an nan da za a ma, in Allah kuma ya lura daga abin da kake aikatawa, sai addu'ar ta amfane ka, sai ta amfanin ka yau da kullum. Amma mutum ya zamanto cewa ba na kirki ba, yana ko in kula, yana tunanin yana da masu addu'a ko yana tunanin wasu abubuwa na daban, to ya yi gurgun tunani. Fatandaliku aqtabuhu fin nar, sai zamanto cewa gaba ɗaya zai nutse cikin wuta. Fayaduru, ya kewaya, kama ya duru himar, kamar yadda jaki ke kewayawa, birahahu, da wannan injin nashi da ake yin siga misali, kamar yadda yake kewayawa idan an ɗora mai wato inji wanda ake buƙatan da ya dinga wato yin wani rawa kenan da zai dinga yi domin samar da wani abin da mutum ke amfani da shi. Bai shami alun nari alaihi, sai yan wuta duk su haɗu kan shi. Fa yaquluna, sai su ce mishi: ai fulan, ma sha'anu, wani lafiya, menene sha'aninka? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf? Ashe a duniya ba kai kai ta mana wa'azi ba, kai mana horo da kyakkyawan aiki, wa tanhana 'anil munkar, kuma kana mummunan aiki, amma muna jin haushinka. Qala, sai ce: kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati, na kasance ina muku umarni da ku aikata kyakkyawan aiki, amma ni bana zuwa inda yake, bana aikata shi. Kaji masifa. Wa anhaakum 'anil munkar, ina hana ku mummunan aiki, wa atihi, ina kuma aikata shi. Kun gane ai ko? Kada a yi na maganan wato Abu Zaidin As-Saruji da Al-Harith ibn Hammam. Abu Zaidin As-Saruji yayi ta wa'azi, aka yi ta kuka, aka yi ta kuka. Bayan kuka da aka yi ma, aka tara mishi kuɗi, aka yi abun nan, sai Al-Harith ibn Hammam ya bi shi. Ko da ya bi shi, sai ga ya shiga cikin wani kogo, sai ga yaro ya ɗauko wata tukunya, ma'ana ya ɗauko wani ɗan tukunya na jagiya an zuba mishi, ya miƙe ƙafa yana sha. Shine sai ke cewa: ayakunu hadha makhbaruk wa yakunu dhaka khabaruk? Yanzu abin dama da kake yi kenan, nan ne in ka ɓuya ga abin da kake yi, amma kuma can sanda kake fili ga abin da kake yi, kayan kana ta wa'azi, ana ta kururuwa, ana kuka, ana komawa ga Allah. Shine sai ce: uffin laka Wa liwahni aqlik. Mun gane ko? Wani littafi da ake cewa Muqamatul Hariri, wanda duk suka karatun zaure sun san da wannan littafin. Littafi ne mai nishaɗantarwa don koyar da Larabci da aka yi shi, yana da matuƙar muhimmanci. Wato kamar shi ne tasha ta ƙarshe shi littafin wajen koyar da Larabci bayan Ash-Shu'ara'ul Jahili. Mun gane ko? Bayan wato waƙoƙin jahiliya, bayan Ash-Shu'ara'ul Jahiliya sai shi wannan littafin shine Abubakar Imam ya kwaikwaya ya yi zurƙe a cikin haka ne sunan ko Zurƙe ɗan Muhammad da yake cewa da himma dai shehu. To wannan littafin ya ɗan kwaikwaya ya rubutun. To shine Allah maɗaukin sarki ya kare. To wanda dai suke yin umarni da aikata kyawa ba su yi su. Kaga babu imani na gaskiya kenan. Suna cewa kada a yi mummunan aiki, shikenan sai ya kare, sai ya tarar da shi a ɗakin karuwa. Ce mana an yi so ya ce da rabu da su, shikenan. Kaga bala'i ya taho kenan. Allah maɗaukin sarki ya kare. Mun fahimta ai ko? Allah ya tsare. Wa zakara al-Imam Ahmad an Malik ibn Dinar qal, Imam Ahmad ya ambata daga Malik dan Dinar ya ce kana habrun min ahbari bani Isra'il, akwai wato wani malami daga cikin malaman Banu Isra'ila, ya gisha manzilahu rijalu wan nisa, ana wato cika gidan shi, maza da mata suna bebe gidan, suna cikawa. Fa ya'izuhum, ya musu wa'azi, wa yudhakkiruhum bi ayyamillah, ya tuna musu dokokin Allah. Fara'a ba'd banihi yawman yaghmizu nisaa. Mun gane ai ko? Wasu daga cikin ɓangaren 'ya'yan shi sai suka ga wata rana ta yi, wato yaghmizu nisaa. Mun gane ko? Suka gan shi kawai yana zunguran mace, ko in ce yana tsikaran mace. Faƙala, sai ce mahalan ya bunayya, ma'ana kenan kaka ƙaro so ya kai ɗana. Fasakata min saririhi, sai ya faɗo daga gadon. Fanqata nukhahu, to nan ne sai ya zamanto cewa ya sami yankewa. Wa asqatat imra'atahu, ya kuma siryar da matar shi. Wa qatala ko wa qutila banuhu, aka kashe yayin shi. Fa auha Allahu ila nabiyyin, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabinsu, an akhbir fulanan alhabra, ka ba wannan malamin labari, anni la ukhriju min sulbika siddiqan abadan, cewa a tsatsanka ban taɓa fidda mutumin da zai zama mai bayan gaskiya ga Allah. Ma kana ghadabuka li illa an qulta mahlan ya bunayya, mahlan ya bunayya. Babu abun da ya kasance na fushi da kai. A afuwan jama'a ko fara'a ba'da banihi ne, sai ga wasu daga cikin 'ya'yan shi yauman wata rana ya ghlizun nisa'a, yana tsikaran mata, ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Faƙala, sai ya ce mahalan ya bunayya, ma'ana kenan ba a hankali ya kai ɗana. Fa sakata min saririhi, sai ya faɗo daga ganin shi. Fanqata nukha'uhu, kuma bayan nan sai ya zamanto cewa a ya sami yankewa. Wasqatat imra'atuhu, kuma hakan ma ya sa matar shi ita kanta faɗo. Wa qutila banu, wa aka kashe 'ya'yan shi. To shine Allah madaukakin sarki wannan wahayin da gare shi cewa ga abin da ka gani a tare da 'ya'yanka, amma babu abin da ka yi na ka fusata domin canza wannan aiki mummuni. Iyaka abin da ka ce mahalan, ma'ana abu sannu, mahalan abu sannu, ya bunai, ya kai ɗana. Wannan ya zo cikin littafin Az-Zuhd na al-Imam Ahmad, ya zo kuma littafin Ibn Abi Dunya fil Uqubat. Amma wannan da yana daga cikin irin labarai na Banu Isra'ila wanda kai baka san yaya yake ba, shi yasa ba a gasgata shi, ba a karyata shi. Shi haka irin ka idan wannan labaran yake. Mun fahimta ai ko? Yawwa, sai dai abin da ya muwafaka da faɗan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da shi ne ake yin aiki wajen wato tabbatarwa. Wa zakara al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ambata, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, Ya ambata ta inda yake cewa min hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, daga hadisin Abdullahi wato dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: iyyakum wa muhaqqarati dhunub, wato ka ku daga abubuwan da ake wulakantawa na laifuka. Fa innahunna, domin abin da kuke ganin ba komai ba ne ba na laifi, yajtami'na 'ala ar-rajul, za su haɗu kan mutum, hatta yuhlikna, har su halakar da shi. Wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama daraba lahunna masalan, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buga misali game da ire-irensu. Mun gane ai ko? Ya buga misali game da wato ire-irensu. Kamar misalin ƙaumin, kamar misalin mutane ne, nazalu arda falatin, suka sauka wato suka saman makansu masauki a ƙasa inda yake wato daji, kamar sahara inda ba kowa. Fa hadara sani'ul qawm, sai zama wanda yake ma mutane kamar hidima sai ya taho. Wa ja'ala ar-rajulu yanṭaliqu, sai wannan mutumin ya fara ciranta, ma'ana ya tashi daga nan zuwa can. Fa yaji'u bil udi, sai ya je kawo wato kaman me yake da suna sanda kenan, ko mu ce kirare. War rajulu yaji'u bil udi, wannan ma ya zo da sandan. Hatta jama'u sawadan, har sai suka hada wato kirare, shi ake nufi da sawadan din a nan, sai da suka hada baƙaƙe, abin da ake nufi da baƙaƙe din kirare na itace. Fa ajaju naran, sai suka hura wuta. Wa andaju ma qadhafu fiha, kuma abin da suka dora akan wutan ya nuna. Mun gane ko? To kamar misalin wato haka abin yake, kamar misalin haka abin yake idan mun lura da wannan bayanin da yake cikin wato nan. Wa fi sahih Bukhari an Anas ibn Malik qala, yake cewa innakum la ta'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r. Ku kukan aikata wasu ayyuka wanda irin wayannan ayyukan su a wurinku kuna ganin abu ne wanda yake ba komai ba, ma'ana abu ne wanda yake mai kun ɗauke shi siriri, wanda ya fi gashi siranta, ya fi gashi wato zama siriri ko zama wato na ƙasƙanta, min a'yunikum, a idanuwanku kuna ganin ai ba komai ba ne ba. In kunna lana'udduha ala adin nabi, mu ko mun kasance muna ƙirga irin wannan abun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat, daga cikin abubuwa masu halakarwa. Mu abin da muka kasance muke yi kenan. Wa fi sahihain, ya ga cikin Bukhari da Muslim. Saboda haka kada ka ɗauki wani abu ka ɗauka wasa ne. In dai abun nan laifi ne Allah ya hana shi, to yana nan a laifi, kada ka ɗauke wasa, domin ba haka sahabbai suka kasance suke ɗauka ba su a lokacin su. Mun gane ai ko? Yawwa. Wa fi sahih Bukhari, ya zo cikin Bukhari, a wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abdullahi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, udhibat imra'atun fi hirra, wata mata an azabtar da ita, ba dan komai aka azabtar da ita cikin wutar jahannama ba sai saboda mage. Jama'a, wai kuna tunanin cewa azaba ba a soma ba, za a soma azaba ba sai ranar kiyama? Da zaran mutum ya mutu lokacin ake soma azaba ko a soma rahama. Ya kamata mu san wannan. Idan ka mutu akan hanya Allah, ka cika akan addinin musulunci, ka cika akan kyawawan ayyuka wanda Allah ya yarda da su, ya karɓe su, ya yarda ya yafe maka, ya yarda ya ji kanka, ba dan kai ba, ba dan waninka ba, sai dan rahamar shi, sannan kuma da ɗa'a da kai mishi na cewa ya gamsu. Da zaran ka mutu, ni'ima ta soma kenan ta aljanna wacce za ka kasance a cikinta zuwa kuma tashin kiyama ka koma gida. Haka wannan da ya mutu ba kan addini ba, ko wanda ya mutu a matsayin munafiki, mu muna ganin musulmi ne amma Allah bai yarda musulmi ba ne ba, To da zaran ya mutu, azaba ta soma kenan. To ita wannan mata azaba ake mata ba don kowa ba saboda mage. Kada ka ce, a ai azaban yanzu ita tana nan lafiya lau, ta riga ta mutu, shikenan ba a mata azaba, sai ranar kiyama ne za a yi azaban. A'a, ta riga ta faɗa hannu na azaba. Ya kamata da mu san wannan. Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko na kiyayewa, Allah kuma ya yi mana gaman katar, Allah ya ji kanmu, shine abin nema kawai. Wato sajanata, ta ɗaure magen, hatta matat, har magen ta mutu. Ta ɗaure ta, bata bata abinci ba, bata bata ta nemi abinci ba, ga ƙwari nan ta ci, duk bata bata ba. Fadakhalat fiha nar, sai ta shiga wuta saboda wannan magen. La hiya at'amatha, ita bata ciyar da magen ba, wala saqata, bata kuma shayar da magen ba, wala hiya tarakata, bata kuma ƙyale magen ta nemi hanyar abinci ba. Ta akulu min khashashil ardi, ta ci daga ƙwarin ƙasa, ta hana ta saboda ta ɗaure ta, bata kawo abinci ba, bata kawo ruwa ba, to ta shiga wuta. Kada ka ce, to ai yanzu mu da muka ga ya mutu, ai rami aka haƙa aka sa. Haka ake a makabartar musulmi, rami ake haƙawa a sa, kamar yadda aka samu koyarwar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma kuma a makabartun Kiristoci da sauran wanda ba musulmi ba, haka suke haƙa rami a cikin akwati ne ko a menene, a je dai a binne. Wato abu kamar irin yadda dama in jaki ya mutu ba a barin shi a buɗe, za a haƙa a rufe. To suna rufewa, to wutan na nan, yana nan, zai tafi inda wutar take. Waye ya kawo mu cikin wannan duniyar? Ba Allah ya kawo mu cikin wannan duniyar ba? Ko ba ku san cewa kowane daga cikin mu yana cikin cikin mala'ika ake aikowa ya zo da ran ba? Ran anan yake? Ba fa anan ran yake ba. Ran kowane daga cikin mu ba a wannan ƙasa yake ba, ba a wannan duniya yake ba. Shigo da shi aka yi, aka ci nan ake so da ya rayu. In kuma lokaci ya ƙare, wa'annan ne mala'iku ne dama suka shigo da ran, aka shigo da shi cikin ciki, ya yi iya zaman da zai a cikin ciki, aka fito da shi, iya abin da aka ɗiba mai nan zai rayu. Idan lokaci ya yi, su za a turo su sake ɗaukewa. An gan su sanda suka taho? To sanda za su zo ɗaukar rai ma za a gan su? Ba za a gan su ba. Shi wanda za a ɗauki ran nashi zai gansu, amma bai iya ba da labari. Kuma kun yadda ya mutu dan za ku zo ku rufe shi. Amma wa ke kashewa ba ku sani ba. Allah ke karɓar rai, yana da ma'aikata da yake turowa su su yi aiki, yana da dalilai wanda zai sa ɗin, wannan dalilin zai sa sai ya kai ka na ka mutu ɗin. Dalilan duk suna nan. In lokacin ya yi, ko da baka yi niyan zuwa wurin inda mutuwar taka za ta same ka ba, sai ya sa ma ya cire ma. In ma tsoro kake, sai ya cire maka tsoron, ka tafi can inda za a kashe ka ɗin. An samu wani mala'ika yana zuwa hira a fadan Sulaiman, annabin Allah alaihi salam. Ko da ya zo sai ga wani mutum, sai ya ƙura mai ido. Sai ta yaya, ma'ana yana cewa kenan, ta yaya wannan mutumin lokacin mutuwan shi yayi, kuma ba a nan zan ɗauke shi ba, amma ya na gan shi a nan? Shi yasa ya ƙura mai ido yana mamaki. Ni dai ga inda aka ce zan je can in ɗauke shi, amma me ya haɗa mu a nan? Yana ta mamaki shi, o'o, amma bai gaya Musulman ba, sai ya shigo ya faɗi mishi ba. Shi ko mutumin tun da ya gani suka haɗa ido, bai san waye ba shi dai, sun haɗa ido tun daga nan babu inda bai ansa ba na jikin jijiyan shi. Wato shi kenan, tun da ganin wannan duk komai jikin shi sai ya expire. Shi da kan shi bayana ya ce, kai, wannan jikin na ya expire. Sai ya ce, to ni dai wannan fada a sauwaƙe min ita, bana buƙatar zuwanta, ba zan sake zuwa wannan fadar taka ba, yake ce ma Suleiman. Amma a yi min taimako, ni akwai wani gari da na zaɓa, a kai ni can, in an kai ni can zan samu kwanciyar hankali a inda nake gani. Ce saboda haka ya ce, to kai hakan ya yi ma? Ya ce ya yi. Shi kenan aka shi ma Annabi Suleiman bai sani ba, aka turo iska ta ɗauke shi ta kai shi can garin.
Shi kuma mala'ikan dama ya tafi can yana jira, sai gan shi ce, yawa dama ashe inda za mu haɗu kenan. Yawa suka haɗu, ce abin kenan, na ganka a can, ashe ga inda za a haɗu. Shikenan dama shi me za a yi? Dama za su kwantar da kai ne kawai, su kwantar da kai a cire rai, shikenan. Ko akwai wanda Allah zai ƙyale? Ba wanda Allah zai ƙyale. Ko da wani irin addu'a ne zaka ji Misrawa zaka ji suke yi, addu'a ce wanda duk wanda aka ma yana jin daɗi, zaka ji suna cewa rabbuna yukhalik, Allah ya ƙyale ka. To amma ni dai gaskiya ban ga akwai wanda Allah zai ƙyale shi ba, babu shi. Ko to su dai suna cewa Allah ya ƙyale ka, to ta yi sai mu fasara Allah ya yafe mu mutum laifukan shi kenan ko? Amma akwai wanda Allah zai ƙyale shi a ce kai Allah sarki, wannan shi dai na son rayuwar nan a bashi, sai dai jinkiri. Na'am. To Allah ya sa mu dace dai, Allah ya sa mu gama lafiya. To shikenan, ko da ya sake dawowa fadan, sai Annabi Sulaiman ya faɗi mishi ki cewa wani mutum ya zo nan bai ji daɗin ganin ka a nan wurin ba, dan ya shiga cikin matsi ba ƙanƙani ba, sai ya nemi cewa a canja mai wuri. Sai ce ai mun ɗauke shi. Ya ce mun ɗauke shi lokacin ya ce ai na kalle ne, mamaki nake ya na gan shi a nan bayan ga inda aka ce za mu haɗu. Shi ne mamakin da yake, sai an riga an gama aiki ai. Shi yasa kafirai suka ce wai yanzu kai da aka aiko ka, me yasa ba a aiko ka da mala'ika ba? Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya bainahum, inda za a turo da mala'ika ya taho ana gani ido da ido, yanzu mala'ika duk sanda kai ido biyu da mala'ika ai taka ta zo ƙarshe, kuma ba da labari, shikenan an gama kuma. Mun gane ai ko? Za a yi na wannan kenan. Dan ana ce ya ce wai ko wala kiri ya buga sai ya ji kwalga gabanai. Kaji ko sai ya ji kwalga gabanai. Wato shi ya ruɗu da shago, ɗan guntun mutum, ɗan kututture ba duka duka, wanda an sa shi nan wurin ya mai girma, ɗan kututturen mutum, wai shi zaka kwatanta da mala'ika, cewa wai ko mala'ika ya buga sai ya ji kwalga gabanai saboda jahilci. Mun gane ko? Kaga wannan jahilci ne mai girma. Allah ya kare mu.
Ya gama lafiya sai ce ya kira matan shi, wance ce wance ce mutuwa zai yi. Ko sai rasu.
Eh, shi ne ka gani, ka gani a buga yi.
Amma da ba Allah ta shi ya kalmar shahada.
Eh, to ka san wannan, wato shi dai manzon Allah ya ce duk wanda ƙarshen magana shi kenan to can yayi aljanna insha Allah. Ai sai sa shiryarwa wanda ke kusa da wurin, inda misali matar da ilimi sai tana jin wannan sai ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ta ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ta faɗi kar ta ƙara wani magana da shi. Don haka sa ya kama, kaga shi kenan. Ko da kanshi ya kama, kaga alhamdulillah yayi nasara, yayi nasara, ba a turo zabaniya ba. Allah ya sa mu dace. Yawwa, na ne muke nema? To za mu tsaya a nan, za mu tashi ne wa fil hilya. Wannan ma suna daga cikin littafai masu kima, Hilyatul Auliya li Abi Nu'aymin al-Asbahani an Hudhaifa annahu qila lahu fi yawmin wahid tarakat banu Isra'ila dinahum, qala la, ولكنهم كانوا إذا أمروا بشيء تركوه وإذا نهوا عن شيء ركبوه حتى انسلخوا من دينهم كما ينسلخ الرجل من قميصه. Wannan akwai buƙatar mu fassara shi ko? Mun fassara shi sai mu tashi akan shi. Wato ya zo cikin Hilyatul Auliya na shi Abu Nu'aymin al-Asbihani rahimahullah, yace an Hudhaifata, daga Hudhaifatu ibn al-Yaman, annahu qila lahu, an ce mishi, fi yawmin wahid, A yini guda ne, a rana guda ne, tarakat banu Isra'ila dinahum, banu Isra'ila suka ba addini, suka zama ba sa aikata addini, suka gama zama yanda suke, kamar yadda za mu ba da labari game da su. A rana guda ne aka samu haka? Qala la, sai ce a walakinnahum kanu idza umiru bi shay'in tarakuhu. Su sun kasance ne idan an musu umarni cewa ku aikata wani abu, Allah ya umarni, sai su ƙi, sai su bar abin. Wa idza nuhu an shay'in rakibuhu, idan kuma aka hana su aikata wani abu saboda ƙeta da shegantaka, sai su aikata. Hatta salahu min dinihim, har suka tuɓe addini. Kama yansalikhu rajulu min qamishi, kaman yanda mutum ke tuɓe riga ya ajiye. To gaba ɗaya yanzu banu Isra'ila sun tuɓe riga ta addini sun aje, kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. To shi yasa in aka yi maka umarni a addini, ka aikata gwargwadon iyawarka. In aka ce Allah ya hana, ka tsawatu. Manzon Allah ya hana, ka hannu. Shine zaman ka lafiya. Amma in aka ce Allah ya ce a yi, ka ƙi, Allah ya hana a yi, ka aikata, to ka biyo hanyar Yahudawa. A sannu sannu, a kwana a tashi, kai ma za a waye gari kwata-kwata shikenan ka tuɓe addinin ka ajiye. Abin da ya same su sai kai ma ya same ka. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba daga nan ɗin inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya yafe mana baki ɗaya. Can da na ce fanqata nukha'uhu, wato kenan ɓargon jikin shi ya yanke, shine mafassaran nukha'uhu ɗin nan, ɓargo na jiki nashi ya yanke. Allah maɗaukin sarki ya kare mu.